Danna subscribing, sannan ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. To fa, saƙon gaggawa zuwa ga mutanen ƙasar Jamhuriyar Nijar daga bakin Isuhu Muhammad, wanda a yanzu haka mutane da yawa ya kamata a ce in dai ka kasance ɗan ƙasar Jamhuriyar Nijar, ka tsaya ka saurari rahoton tun daga farko har ƙarshe, domin za ka ji abin da yake faruwa tsakanin Muhammad Isuhu da kuma Janar Abdurrahman Tchiani. Kamar yadda a yanzu haka za mu kawo muku labaran kai tsaye ne domin ku ji abubuwan da suke faruwa a halin yanzu a ƙasar Jamhuriyar Nijar ɗin. Amma mai sauraro, kafin nan muna roƙonka, idan har ya kasance wannan shine shigowarka a channel ɗin nan ta farko, muna roƙonka da ka dangwala mana alamar subscribing. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka. Sannan mai sauraro, kada ka manta ka dangwala wa bidiyon mu alamar liking. Labaran Hausa da ɗumi-ɗuminsu daga ƙasar Jamhuriyar Nijar, wanda a yanzu haka mai sauraro ya kamata a ce ka tsaya ka saurari rahotannin tun daga farko har ƙarshe, domin za ka ji abubuwan da suke faruwa a ƙasar Jamhuriyar Nijar a halin yanzu, a dangane da yadda Muhammad Isuhu ya yi wani zazzafan saƙo zuwa ga mutanen ƙasar Jamhuriyar Nijar, wanda ya kamata a ce su tsaya su saurari rahotannin tun daga farko har ƙarshe, a dangane da yanayin mulkin shugaban ƙasa, shugaban ceton ƙasa, Birgeniya Abdurrahman Tchiani, wanda a yanzu haka mai sauraro ga cikakkun rahotannin ka saurara, domin an ce waƙa a bakin mai ita ta fi daɗi, domin ku ji daga bakinsa, ku ji irin saƙon da ya tura ga mutanen ƙasar Jamhuriyar Nijar. Ga cikakken rahoton ka saurara. Amma muna ƙara tuna maka, idan har baka danna mana subscribing ba dai, ka daure ka danna, sannan ka danna ƙararrawa domin samun labaranmu da zarar mun ɗora. Mun gode.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, al'umma Niger. Ga wani saƙo nake son ya kai ga kowa da kowa, masha Allah. Gaskiyan magana dai, abin da 'yan Nijar ga jira yanzu har yanzu dai ba mu same shi ba. Lalle muna son development, to amma development, rayuwa da kanta ba ta yi sai da gaskiya. Inda kana son ka samu ingantaccen rayuwa, sai da gaskiya. Sai da gaskiya, sai da adalci, sai da justice, abin da muke ce ma justice. Ya kamata a tsaye da adalci cikin Nijar. Tun hawan sai na na gaya musu suna da jarabawa mai ƙarfi. Saboda tare da su an ka dama, kuma Allah ya zaɓa cikin su ya ce su jagora. Ka san kuma akwai jarabawa wurin nan. Allah ya kama muku ku ce wannan jarabawa. To wannan jarabawa tana fara da justice ne, ba ƙoƙari kuka zuwa development. Development yana da kyau. Muna son development, muna son sauƙi. Amma faɗin Allah ne, in dai ba an tsaye da gaskiya ba, to akwai wuya a cimma wanda aka so. Zaman lahiya na nan cikin tsaye da gaskiya. Ci gaba na nan cikin tsaye da gaskiya. To ku tsaye da gaskiya. Ku tsaye da gaskiya kuma ku saurari talakawan ku. Amsoshin duk na nan. Da ka tsaye da gaskiya, kai da kanka za ka ji sauƙin rayuwa. To ya kamata kuma duk tahiyar da muke yi ta zama irin ta Mali da ta Burkina. Kun ga Mali da Burkina sun kai. Sun yaye waɗancan duk tsohuwar tahiyar nan. Parce que justice da aka gare mu har yanzu, justice tsohuwar tahiyar nan na ta Muhammadu Yusuf. Parce que Muhammadu Yusuf shi ya gina Bazoum. Duka regimin nan ne. Kuma shi Muhammadu Yusuf wa gina shi? Faranshi ta gina shi. Ka gani? Tare ga wannan demokrasi da aka lakami da ita da droit de l'homme da kullum da ke gaya muku da waɗannan journalist da wannan hanya ta sanarwa su irin su BBC, su RFI. Duk waɗannan makaman ne. To ga shi Muhammadu Isu ga shi ya zaka ya juya muna aƙida, ga ɓannar da ya ta juya aƙida, ga ɓannar da ya ta dukiya, ga babban ɓannar da ya ta farko wadda ya haddasa, wadda ya kawo OTAN ta yi installan sojawansu militar wannan étranger. Kuma kowa ya san waɗannan sojawan su ne maharin jihadis, su ke taimaka ma jihadis, su ne ma jihadis kin. Wa ke ka jihadis bayan su?
To ai daga nan ya kamata a gano menene matsalar Nijar. Daga nan ya kamata a girka gaskiya, a girka adalci na ƙwarai, a girka justice ta gaskiya. To amma kuma yau gashi ma har yana samun damar tahiya, bai yi nadama ba. Abun da yi bai yi nadama ba. Ai yana zuwa Senegal kuma 'yan ƙasa na gani. Kuma kuna jin suna korafi. To kuma ga wagga aƙida da zaka sa ma wasu ta mutuwar zuciya da shi shina iya raya su ta hanyar ya cishe su haram da tunda har ɗan shi kun ga inda ɗan shi sa ɗan shi kasu. Tunda shi koya mai sata. Da yawa kuma to suna nan an koya musu sata. Wannan aƙida na nan baya gare su. Kenan kaga in ba a yi hankali ba, in ba ku sha in ba ku sa gaskiya ba, za a rabuwa biyu ne ko kuma a kawo wani tashin hankali. Paske ita rashin gaskiya shi kullum ku shirya da in ka taka rashin gaskiya tana nan tahi. Rashin zaman lahiya na nan tahi. Amma ko da wane ne, ba jihadist ba, ko da wane ne kun ka fuskanta, in dai kun ga gaskiya ya yi mu. Da yanzu kun ga shi nan Senegal, kun ga shi nan Burkina. Kenan bai yi nadama ba. Saboda ya ji na Senegal ya ce Europe ita ya kamata ta yi kokowa da jihadist. Bayan mu mun gane da Europe ita ce jihadist ɗin. To kaji ya ji sauƙi sauƙi wajen na, ya ji tafshi tafshi wajen nan, ya koma can shi haɗe kai da shi. Kenan shi ma yana goyon bayan Europe kenan. Bai yi nadama ba kenan kawo su da ya yi. Kenan duk aikin da ku kun kai kun ga kore su ya zan aikin banza. Kuma kullum ce ido kun yi kamar ba ku shi za ku ganin shi. To kuma 'yan ƙasa na suna kuwa ku gaya mu, a gaya mai gaskiya ai jujen shi. To da yawa da yawa mutanen su ire-iren su suna nan waɗanda sun kumshi gaskiya, waɗanda sun ka kashe zuciyarsu ta sata. Paske duk 'yan ka diba, duk wanda ka ga ya hito ko bisa réseaux sociaux ko bisa abin ya in ka ka diba, wallahi wanda bai gudun haram ne. Wanda bai san ciwon kanshi na kusa in ce kumin gafara da kalmar. Paske in baka san gobe lahira, baka san in ka ci duk abin da ka ci ba na gaskiya ba sai ka amayo shi. To shine rashin sanin ciwon kai ko. To duk in ka ga mutum ya ɗarme mai gindi irin shi daga mawaki sai wani can wanda bai san gaskiya ba, duk ire-iren su na. To kaga irin waɗannan sun kan yi game da waɗanda ba su gane abin da ake nufi ba tahiyar. To kaga rikici zai kawo wa. To ku ne ya kamata ku Allah ya sa ku yi tsaye ku dubo gaskiya cikin wannan abun. Ku bar diban abun da a tsakaninku. Tunda tahiya ce da kuke tare, Allah ya aza muku wannan nauyin. Dan shigawar za ku yi. To ba wani development za ku kawo muku girka gaskiya ba. Sai kun girka justice, justice nan ta farin nan ku yaye ta kusa ta gaskiya. Wanda duk doka ya kamata doka ta hau shi, kamar wanda ni an ɗauko dokan nan ta yi daidai, amma na ji ana yi muku barazana, to kar ku ji tsoro, kun kuka ta da ita haka nan. Ya kamata duk wadda tahiyar Burkina take da tahiyar Mali, ku yi irin ta kuma. Tunda duk matsala guda ta. To mu Niger sai ana nan ana da gwada baya ga wanda ya kama matsala ba a ja mai burki ba, ana ce ana hangen gaba. Ai daga tushe aka ɗauko ta. Har yanzu yana son ya sa sabo matsala. Yanzu ma an kai to kace Muhammadu su sai wasu yan wudan sun yan shan mai shi ko yan wudan sun kai. Paske dole sai an yi samu yan goyon bashi, sai an samu waɗanda sun ka dama da shi. Duk wanda ka ga mai kare shi ya dama da shi ne. Saboda ka ayi bincike ko ka ayi abin ya zama ko yana dibin gobe ta saka kuma ta komo jibi ya kashe mutane zuciya da yawa. Yanzu ramfuwan da an kai inda usine na an kai da yawa ba su kama aiki ba, suna zuwa shiga terrorist. Yawancin su ba hawa wani mutanen wani wuri ne hawa terrorist nan ba, nan uwanmu na hawa. Rashin aiki da talauci na. Ka gani ga 'yan Nijar nan da yawa kuma sun wace. Yanzu inda usine na yayi bai gumki tsakan gari ba.
To mai sauraro, kamar yadda a yanzu haka ka tsaya ka saurari rahotannin nan tun daga farko har ƙarshe, na san cewa ka ji yadda lamarin ne ya kasance, kuma ka ji yadda abubuwa suke faruwa a ƙasar Jamhuriyar Nijar ɗin, da kuma irin wannan saƙon da Mahamadou Issoufou ya aika ga mutanen ƙasar Jamhuriyar Nijar. Kamar yadda a yanzu haka mutane da yawa sun fito suna ta maganganu a kan lamarin. Kamar yadda a yanzu haka mai sauraro na san cewa dole za ka fito ka tofa albarkacin bakinka a kan lamarin. Haka zalika na san cewa waɗannan maganganun da Isuhu Muhammad ya faɗa, dole na san cewa za ka fito ka faɗa abin da kake ganin cewa ya dace a kan maganganun da ya yi, domin mutane da yawa sun goyi bayan maganganun da ya fito yi a kan lamarin halin ƙasar Jamhuriyar Nijar ɗin. Mutane da yawa a yanzu haka sun gaskata cewa shugaban ƙasa Abdurrahman Tchiani yana iya bakin ƙoƙarinsa wajen ganin ya kare mutuncin ƙasar Jamhuriyar Nijar ɗin, Duk da irin ayyukan da yake gudanarwa a ƙasar Nijar, wanda a yanzu haka aka tabbatar da cewa ayyuka ne waɗanda idan an ci gaba da gudanar da su za su haifarwa da ƙasar Nijar ci gaba 100%. Wanda a yanzu haka mutane da yawa abin da suke fata kenan ya faru a ƙasar Jamhuriyar Nijar, a samu ci gaba 100% a ƙasar. Kai ma mai sauraro, na san cewa idan har ka kasance ɗan ƙasar Jamhuriyar Nijar, dole za ka fito ka tofa albarkacin bakinka a dangane da wannan mulkin da shugaban ƙasa Birgeniya Abdurrahman Tchiani yake gudanarwa a kan ƙasar Jamhuriyar Nijar ɗin. Kuma na san cewa dole za ka fito ka bayyana ra'ayinka a dangane da yadda mutane da yawa suke sukar mulkin shugaban ƙasa Abdurrahman Tchiani, wanda a yanzu haka mutane da yawa suna bayyana cewa ya kamata a yanke ƙwaƙƙwaran hukunci akan duk wanda aka kama zai ci amanar ƙasar Jamhuriyar Nijar, domin kuwa cin amanar ƙasa ba ƙaramin muni ba ne ba. Kamata a ce duk wanda aka kama yana cin mutuncin ƙasarsa ko kuma ya kasance mai tona wa ƙasarsa asiri, a yanke mai babban hukunci wanda duk wanda yake shirin aikata abin nan ba zai yi niyyar aikatawa ba. To mai sauraro, a yanzu haka me za ka iya cewa dai a dangane da waɗannan rahotannin da muka kawo maka? Domin mutane da yawa sun fito suna bayyana ra'ayinsu a kan waɗannan rahotannin da suka saurara. Mu da yanzu haka mai sauraro nan muka kawo ƙarshen wannan rahoton namu. Kai dai kasance da wannan tasha tamu a kodayaushe ta hanyar dangwala mana alamar subscribing. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kuka yi a wannan tasha tamu mai albarka. Sannan mai sauraro, kada ka manta ka dangwala wa bidiyon mu alamar liking. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kuka yi a wannan tasha tamu mai albarka.